Nous avons averti le Bénin. Si nous nous sommes débarrassés
Tofa turkashi! Hakika dai maganganun shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani na ci gaba da tabbata. Maganganu na hannunka mai sanda wanda ya shayi ga ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Benin, kan irin sharri da kuma makircin ƙasar Faransa, duba ga irin yadda ƙasashen ke ƙara rungumar ƙasar Faransa. Duba ga irin yadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya san tarihi, ya kuma san irin makircin da ƙasar Faransan ke ɗauke da shi a tukwikwiye, a cure, a mulmula guri guda. Hakika dai a yanzu haka Alhaji Abubakar Musa Garba ya sake fitowa domin sake haska wa al'umma irin yadda al'amuran suke nan bayan gwalagwalan maganganun shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda ya shayi a game da hannunka mai sanda zuwa ga ƙasashen Najeriya da kuma Benin. Shirye-shiryen makircin da ƙasar Faransa ke ɗauke da shi na shirin wargaza ƙasashen Afirka da kuma ɗebe ma'adanai tare da haɗa kan ƙasashen Afirka ba don komai ba sai don rikici. Za ku ji Alhaji Bubakar Musa Garba ɗauke da fashin baƙin siyasar ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina da kuma ƙasar Benin tare da ƙasa Najeriya kan irin al'amuran da suke kaiwa suke komowa a halin yanzu bayan maganganun shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya na ci gaba da tabbata a daidai wannan gaba, daidai wannan lokaci. Alhaji Bubakar ya su kwane filin domin ya fito da zantuka wanda ya kamata mu fahimta mu kuma gane inda aka dosa, duba ga irin makircin da Turawa ke ci gaba da ƙulla mana domin wargaza mu da kuma ɗaiɗaita mu. Yau muna roƙo Ilahu Jalla mai duka da ya dawo mana agaji, ya kuma kawo mana ɗauki a cikin dukkan al'amuranmu, ya kuma sa za mu farka, domin tabbas in muka farka ma iya cin nasara a cikin wannan yaƙi gagarumi da aka ɗauko tun bayan juyin mulki a waɗannan ƙasashe na AES, Nijar, Mali, Burkina. Yaƙi ne babban da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya shi ma ya zayyana hakan. Alhaji Bubakar shi ma dai ya zayyana hakan. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar fashin baƙin daga bakin Alhaji Bubakar. Fatan mu dai har kullum Allah ya mana mai kyau, sannan ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki da agaji a cikin wannan yaƙi. Wannan zance a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahalin Riyadus Salihin, da fatan kowa ya wuni lahiya. Kama yadda na ce, in na samu dama zan huto in ɗan yi ɗan tsokaci a game da wannan interview kin ta shugaban ƙasa a game da wani al'amari na Benin, wanda wani rikitaccen kudeta ne wanda ba a taɓa bayin shi, wanda ya ruɗa mutane. To shugaban ƙasa ya yi bayani kamar bayanin daman da ya ci gaba da yin shi, iya janyo hankalin 'yan uwanmu na Benin a game da hatsarin tahiya da su waɗannan annamiman ƙasashe, musamman Horanshi, wadda tun da muka kore ta daga cikin waɗannan ƙasashe namu, to tana yunkurin yanzu ta dawo ta ga wata ƙaramar ƙofa. To wannan shine abubuwan da yake faruwa ko a tattare da wannan yunkurin juyin mulki da aka yi na Benin. Shine shugaban ƙasa, il nous a révélé les enjeux géostratégiques de ces soi-disant donc tentative de coup d'État na Benin. To kamar yadda shugaban ƙasa ya yi ta jan hankali 'yan Benin su gane wannan hanyar da suka ɗauka ba hanya bace mai ɓulliya, hanya ce wadda za su ja ma kansu matsala kuma su ja ma ƙasashe waɗanda suke makwabtansu ne matsala. Horanshi muguwar aniyar ta ne ai yasa ta je ta tare Benin, tunda da muka kore su muka ce musu ga gurin da muke so ku je ku tare, sai suka yi kamar sun tafi can. Daga can sai suka yi kewaye suka dawo gurin da suke so su zo su zamana don su ci gaba da addabal mu. To wannan shine yanzu wannan al'amari da yake faruwa yanzu a Benin, wata hanya ce suke nema don su zo su yi destabilizing kasashenmu na AES. Wannan shine abin da yake faruwa. To shine ya zama wajibi Mu tashi mu faɗakar da 'yan ƙasashenmu na AES su gane cewa wannan ita Faranshin wannan dole ne sai mun kashe ta gaba ɗaya, dole sai mun ninnike ta in muna so mu samu kwanciyar hankali, sai mun yi repousser kin wa'annan duka bases kin nasu hors de nos frontières. In ba haka ba, a kullun za su zo su yi ta kamun matsala iri-iri. Gashi suna sayan daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suke bara gurbi, waɗanda ba san ciwon kansu ba. Ga wannan guerre informationnelle da suke ta yi a yanar gizo na su wawanta waɗansu daga cikin musamman 'yan boko, tunda a cikin wannan tahiya waɗanda suke Faranshi take samu da dama su ne 'yan boko. 'Yan boko su ne, tunda su sun kwankwaɗi wata aƙida irin tasu, to suna gani bayan da za a yi mu rayu sai da Faranshi. Wannan ita ce aƙidar 'yan bokon mu. Ba sa ɗaukan tarihi abin da Faranshi ta mumu tun daga pénétration coloniale, wanda shi yasa a kullun shugaban ƙasa yake ba wannan tarihi muhimmanci, in ya huto iya ƙara jaddadawa. Kuma mu ma a kullun a bisa kan fashin baki da muke, muna kawo muku tarihi abubuwan da suka gabata. To su wa'annan kafirai sashen su iya taimaka ma sashe ne. To mu kuma 'yan Afirka sai ba a yi ba dace, mu kuma babu ruwanmu, kowa shi dai abin da zai samu ne, babu ruwan shi da ɗan uwan shi. Kuma wannan individualism daga ina ya fito? Daga wannan karatun da muka yi na Faranshi, wanda École occidentale kin nan, daga nan ne duka yawanci 'yan boko aka ɗauko na aƙida individualism. Babu ruwanka da ɗan uwanka, in matsala ta samu ɗan uwanka baka damu ba, kai ta kanka kake. To wannan shine abin da muke yaƙa yanzu, shine décolonisation mentale na wannan système kin da aka kawo mu. Shi yasa waɗannan ƙasashe na AES yanzu suke ta yunkuri su gani ko da le système éducatif duka an yi réformer kin shi, shine zai taimaka mu les générations futures da za su zo. Amma wannan génération kin yanzu duka c'est des générations ratées. In ka ɗauka génération post-coloniale, c'est des générations qui sont ratées. Don kawai sai dai kawai a yi ta ci gaba ana faɗakarwa, da yake al'umma diya, musamman mu yanzu a ƙasashen Nijar, diya akwai inda boko bai sha musu ba kai, kuma ba su yi boko ba. Kenan wannan su suke taimaka ma a cikin wannan tahiyar, su suke taimakawa a cikin wannan tahiya da ake yi. To yanzu wannan al'amari an riga dai an daƙile shi, wannan juyin mulki na Benin. Wannan shine magana mafi inganci. Kuma maganganu iri-iri za ku ji sun taso, wayansu su ce a Faranshi ce daman ta tsara shi, wayansu su ce a'a, ba Faranshi ba ce. In ma menene, mu yanzu ba shi ba ne yanzu a gaban mu. Yanzu mu abin da yake gaban mu shine faɗakar da al'ummar mu cewa dai aka ce kukan kurciya jawabi ne. Mutanen nan aniyarsu ba mai kyau bace tattare da mu Faranshi. Su kafirai suna da haɗin kai, amma mu ne ba mu da haɗin kai. Shi yasa Afirka aka yi esclavagisé kin mu, aka yi colonisé kin mu, amma har yanzu mun rasa ɗaukan darasi. Ɗan Afirka, kaga mutum ya yi makura ta boko, ya kai har professorat, amma in ka ga raisonnement kin shi a game da Turawan waɗannan, sai ka sha mamaki, saboda shi kawai gani yake in ba da irin wannan aƙidar tasu ta Turawa ba da système kin su na Turai da sauransu, gani yake ƙasashen ba za su ci gaba ba. A lokacin da suka zo suka samu ƙasashen mu, ƙasashen mu duka suna da tsari na tahiyar da al'umma su, suna da système de gouvernance da sauransu. Da Turawa suka shigo, muna da abubuwan mu na harka na gargajiyan mu duka muna da. Me yasa shekaran jiya aka tada aka yi babban taro na sarakai da sauransu? Duka dan a maido waɗannan abubuwa ne na mœurs kinmu, na culture kinmu, na tradition kinmu da sauransu. Wannan kuma su ne abubuwan da za su taimaka mu mu rabu da wannan abin ne ya aƙida ta Turawa, wadda ita ce take addabal ƙasashenmu a yanzu. To shi yasa tarihin yake da kyau. Kafirai, kamar yadda Allah ya faɗi mumu, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Su kafirai sashen su iya taimaka ma sashe ne. Sai Allah ya ja hankalinmu da in ku ba ku tashi ba kuka yi yunkuri, to zai kasance babbar fitina a ban ƙasa kuma da fasadi, kamar yanzu yadda muke ganin fasadi, dan uwa ya kashe dan uwan shi. Yanzu wa'annan duka wa'anda ake ce ma 'yan ta'adda, duka 'yan Afirka ne, aka ɗauke su aka musu wankin kwakwale suke kashe 'yan uwansu. To wata hanya za mu yi mu kubuto da 'yan uwanmu wanda ake ɗauka a sa cikin wannan muguwar hanya?
Shine babban abin da za mu yi kenan, mu yi sensibilisation, mu yi sensibiliser kin duka wa'annan population kin namu a game da hatsarin yanda wani zai zo baƙon fuska, ya zo daga wata ƙasa, ya ƙetara teku, ya ƙetare océan, ya zo ya haddasa muku fitina a cikin gidanku. Kenan sai mun tashi tsaye. Wannan yaƙi da ƙasashen AES suke, kamar yadda na ce muku, c'est une guerre de décolonisation, wani yaƙi ne na huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka. Wa'ancan duka indépendance da muka yi célébrer, ana cewa mun yi célébrer kin indépendance da sauran suna, c'est des indépendances formelles, comme j'ai eu à le dire à maintes reprises. Ba indépendance bane na ainihi, indépendance ne na takarda. A yanzu ne muka ɗauki hanyar neman incin kai na ainihi, tun daga lokacin da su 'yan CNSP suka zo le 26 juillet kin nan, suka sai da rayuwarsu. Shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani, il a sacrifié sa vie pour cette nation. Ya sai da rayuwar shi ne. Horon shi hal kuɗi sun mishi proposer dan a samu zutuwa. In ya amince, in ya so shi kenan, to ba damuwa, za su iya tahiya. Da a yanzu duka an bar zancen wannan. To amma shugaban ƙasa ce, a'a, ai ba ku isa ba. Ni da na zo, na zo ne don in ma 'yan ƙasa ta aiki, in kwato musu hakkinsu, in ba su incinsu na ainihi. Wancan wanda kuka ce kun ba mu ba incin kai ba ne, wancan bauta ne. Shi yasa ya ce duk wani kulli da suka yi sai mun warware shi. To muna cikin warware wannan kullin ne, saboda 'yan ƙasa su gane abu ne mai mahimmancin gaske. Hwaɗan wannan da muka kwantalo ba ƙaramin hwaɗa ba ne, ba ƙaramin hwaɗa ba ne, babban hwaɗa ne. Ba za ka taɓa ba samun incin kanka sai ka yi yaƙi, sai ka tashi ka yi gwagwarmaya. Duk ƙasashen da suka sami incin kan sai da suka yi gwagwarmaya, ba a kwance ba, ba a zamana ba suka sami incin kai. Duk waɗannan ƙasashe da kuka gani, ku je ku diba tarihi, da yawa daga cikin su na yi ta kawo muku a cikin fashin baki da dama da nake yi. Kenan wannan c'est une guerre de décolonisation, mu sa shi a kanmu. Wannan kuma c'est un combat existentiel, wata kokowa ce muke ta neman mu tabbata a matsayin ƙasa mai incin kai ko kuma mu rasa ƙasa. Wannan shine za ku sa a kanku, 'yan ƙasanmu na Niger da 'yan ƙasan AES. Wannan c'est une guerre de décolonisation. Ƙasashen Afirka da dama har a yanzu ba su da incin kansu. Waɗannan ƙasashe uku su ne a yanzu suke yunkurin su sami incin kai na ainihi. To horon shi shine take gani yanzu ta kawo musu cikas, musamman a wannan taro da za a yi na Desambar da take gani ƙasashen wannan tana yiwuwa su huddo kuɗi. To wannan za ta yi komi ta yi hatsaniya daga shine kamar kura ce mai jin yunwa, ta rikice yanzu, ta ga kowace hanya ne ma take ta kama hargitsi a cikin tafiyar da ake. Kun gani wannan bank da aka yi confédéral d'investissement na abin ne na AES, wannan bankin da aka yi duka wani matakai ne na zuwa ka a yi kuɗin. Ba sai an yi banki ba, ai ba za a buga kuɗi babu banki ba. To an buga banki, komi étape par étape ne. To yawanci mutanen mu gaugawa gare su. Eh, gaugawa aikin shedan ne. Bi sannu Allah ya nuna mu shi ko a cikin Qur'ani. To yau za a muku kenan, za a yi alaƙar géopolitique kuma da Qur'ani, tunda yawanci Qur'ani mun an ɗauke shi ne kawai abinda côté guda aka ɗauka shi ne na harkar ibadatu da sauransu. Kamar yadda kullum nake kwatanta muku, le prophète sallallahu alaihi wasallam, il portait quatre manteaux. Il est un messager de Dieu, il est donc un chef de famille, il est un législateur, c'est-à-dire un homme politique, et il est un commandant d'armée. Wannan c'est les quatre manteaux que portait le prophète sallallahu alaihi wasallam. To sai mu muka ɗauki kawai les deux côtés, aka ɗauki abin da ya shahi dogme, abin da ya shahi ibadat, abin da ya shahi gashi da suna le côté familial, sai muka yi négligé kin duk abin da ya shahi harkar côté politique. Don ka muka yi négligé kin harkar da ya shahi soji da sauransu, tunda ko sahabbai in za su tafi yaƙi, manzon Allah shine ke tsatsara yadda za a yi stratégie de guerre da sauransu duka. In ka diba, ka ɗauki sirar manzon Allah, zaka ga stratégie militaire da sauransu duka, yadda ake stratégie de guerre. To sai muka yi abandonné kin wa'annan les deux manteaux là que portait le prophète sallallahu alaihi wasallam. To shine kullun sai mu kawo muku alaka ta Qur'ani da géopolitique. Eh, iya da kyau To shi yasa a yanzu muke janyo hankali, in ko a cikin Qur'ani in ka ɗauka, tarihi ne na al'umma da suka gabace mu Allah yake kawo don mu ɗauki izina, mu ɗauki wa'azi. Le Coran, les un tiers du Coran est consacré à l'histoire des autres nations qui ont existé avant nous. Shine sai Allah ce: "Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum." Wannan wata al'umma ce da ta shuɗa, gare ta aikin da ta aikata, kuma kuma zuwa gare ku aikin da za ku aikata, don kuma ku ɗauki darasi. Me yasa waccan ta yi échoué? To don ku kar ku faɗa tarkon da wancan suka faɗa, al'umman nan da suka faɗa. Ana ganewa? To wannan kun gani. Kuma Qur'ani Allah sai ya ce a cikin ta duk wani abu da ka sani zaka samu a cikin Qur'ani. "Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in." Mun sabko maka Qur'ani ta kasance za ta baka amsa duk wata question kin da zaka yi poser, zaka iya zaka same ta ma a cikin Qur'ani. Sai dai alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai yi bincike ba, bai yi karatu ba. To sai kasance Qur'ani yanzu kawai mun ɗauke ta kawai abin kawai ibadat ne kawai, sai dai faɗa na aƙida da aka ƙirƙiro littattafai da waɗansu hadisai waɗanda ma ba hadisai ba ingantattu ba ne, za a yi ta faɗa, a yi ta wannan. Aka ƙirƙiro waɗannan Laraba suka yi amfani da addini don su isar da manufar siyasarsu, wanda kuma ƙasashen ba za su gane ba, saboda in ka je kai karatu a jami'ar Larabawa, inda aka ɗora ka nan ne bakin ilimin da ka kwankwada, shine za ka zo ka hau mumbarin ka, kai ma ka samu ɗan ɗaliban ka, ka ba su aƙida su sha, ko mai kyau ko mara kyau. To haka ne shi ma école occidentale da ta zo, suka zo suka yi endoctriner kinmu da nuna maka kima ta Turawa fiye da kai, al'adarka da culture kinka da komai, suka yi déraciner kinmu. To wannan haka ne, duk inda ka je, wanda ya baka wata aƙida ka kwankwada, to shine ubangidanka, shi zaka bi. Yanda yan demokradiyya suke gani ba yanda za a yi mu rayu sai da démocratie occidentale, to haka su ma waɗanda aka ba su wannan aƙidodi waɗanda suke faɗa da sunan addini, to haka yake. Kalka ka raba su, duka ɗaya ne. Eh, to Allah ka samu dace. Kamar yadda na kawo wannan aya, "Wallazina kafaru ba'adhuhum awliya'u ba'd." Su kafirai sashen su iya taimaka ma sashi. Yanzu horon shi yaƙin da take yanzu a cikin waɗannan ƙasashen mu, ta gayyato ƙasashen Union Européenne da sauransu suna kama mata, amma mu ƴan uwanmu ba su kama mu. Kamar yadda shugaban ƙasa ce, in ka je ka rabu ga Benin babu tabbas, in ka rabu ga Najeriya sai su gwabce ka faɗi. To waye za ka je ka rabu da shi? Su suna nan suna fafutuka, suna neman incin Afirka, suna neman kimar Afirka da darajarta, amma waɗansu bara gurbi su suna can sun koma karnan Turawa, da su ne Turawa za su yi amfani don su su cimma gurin manufarsu. Amma su waɗannan shugabanni bara gurbi babu ruwansu da al'ummarsu, ba su ki ba su sayar da al'ummarsu saboda su su rayu. In al'ummar duka za ta tarwatse, babu ruwansu. To kamar haka ne wannan les mariages incestueux là entre la France et le Bénin ou bien le Nigeria ko kuma la Côte d'Ivoire. C'est un mariage incestueux, c'est-à-dire yanda kai ka san wannan ennemi kin makwabcinka ne, sai ka zo sai ka ce barkai da shi ne za ka yi alaka, shi ne mutum da shi za ka tahi. To yanzu tun lokacin da ba yau ba, à chaque sortie sai shugaban kasa ya yi tirer kin sonnette d'alarme don ya janyo hankalin su 'yan Benin a game da wannan ƙalubale da yake gabansu kuma yake gaban ƙasashenmu. Amma ba su gane ba, ba su gane ba, tunda shi Talon ga inda ya sa alƙibla. Macron ya ɗauke shi Allahn shi, kamar yadda Tinubu ya ɗauki Macron Allahn shi, kamar yadda Alassane Ouattara ya ɗauki Macron Allahn shi. Ba yanda za a yi, su kawai gani suke duk abin da Macron ya ce kawai dole ne, duka ordre kin da ya ba su su yi exécuter kin shi. To yanzu wa'annan duka wannan base kin da akwai ta horon shi a yau au grand jour, gashi nan kowa ya gani abin da shugaban kasa ke faɗi. Wannan présence kin wannan na base française da suke nan Benin, kowa ya gani. Duka localisation kinsu shugaban kasa ya faɗi, duka ya gaya mu duk inda suke, déploiement kin da suka yi duka ya gai, ya gaya ma 'yan Benin ga abin da ke faruwa a ƙasar ku. Kamar yadda shugaban ƙasa faɗi a cikin wani interview kin, babu yanda za a yi ka ce ka haɗiye kunama kuma ka ce ba za ta cije ka ba, ba zai taɓa yiwuwa. Eh, ka ce ka yi ka haɗiye kunama kuma ka ce a kwashe lahiya, ba za a kwashe lahiya ba. To wannan shine.
Yake gaya ma shi ɗan jarida, ya ce mun jayo hankalinsu, mun yi ta kwatanta musu. 'Yan Benin 'yan uwanmu ne, babu da matsala tsakaninmu da 'yan Benin, ba mu da matsala. 'Yan Najeriya 'yan uwanmu ne na jini, ba mu da matsala da 'yan Najeriya. Muna da matsala ne da waɗannan shugabanni nasu waɗanda suka sai da al'ummarsu ga Faranshi. Don mu jayo hankalinsu fa, kal wani abu ya afku gobe a can ku ce ba mu gaya muku ba. Saboda in ka gani gidan ɗan uwanka iya kama da wuta, to ka taya shi ya kashe wutar wannan. To shine mu muke yi, amma su ba su ba za a ce shugabannin, tunda su waɗannan al'ummomin 'yan ƙasashen bayan Allah ne su da yawa, amma su ma da laihin, tunda su ba su tashi ba suka kalubalanci su waɗannan shugabannin nasu na gashi nan za su haɗa, za su kai su ramin halaka, ba su tashi ba. To wannan shine waɗannan 'yan ta'adda duka Horon shi ta kawo su, aka tare su a nan Benin. Kamar yanzu waɗannan, ai akwai attaque guda biyu da aka yi a Benin in kuna tuni, wanda aka musu attaque na farko aka kashe ko 36 soldat ne aka kashe musu. Yanzu après kuma aka yi une deuxième attaque d'une grande envergure wanda an kashe wajen kusan 60 et quelques soldats aka kashe a nan. Kuma nan daman sarrafa ne aka yi don su zo su kwashi munition, su kwashi abubuwa. Ai an gwado ga irin munition kin da suka kwasa, da moto da motoci pickup da wane ne duka, arsenal de guerre har da drone da wane ne duka. 'Yan ta'adda sun gwada ga ganimar da suka samu, sun gwada ganimar da suka samu. Wannan kuma wai wannan duka su wa'annan dan sojojin Benin kin aka kore su daga wannan Nord Benin kin nan don a bar gurin, a share ma 'yan ta'adda gurin ya kasance mazaunin su ne a nan. Daga nan da aka wannan aka ka 'yan ISWAP, 'yan ISWAP suka dawo nan su ma suka tare, 'yan ISWAP ne. To wanda su ma wai État islamique ne za su yi. To kun gani waɗannan kuma akwai abubuwa waɗanda su ma akwai aƙidu da har da Larabawa a ciki, kullum su a alaɓa suke ba a ganin su, amma tare suke tahiya, suna tahiya tare da Larabawan. Tunda wayannan aƙidu na 'yan jihadi jihadi da sauransu, akwai ababen da akwai abin da ake raba musu waɗanda ba su karanci addinin da kyau ba, sai a ɗora musu a ce jihadi ne kuke. To wannan shine kuma babban ƙalubale waɗanda yake na malamai na addini. Wannan combat ne na kowa, na kowa ne wannan combat kin. Kowa sai ya shigo da irin fasahar da Allah baka duka cikin domaine kin da kake, in harkar siyasa ne kake, in harkar addini ne kake, in harkar menene. Wannan kamar yadda na ce muku, c'est un combat existentiel. Ƙasashen mu ne suke so su tarwatsa, c'est la recolonisation d'Afrique qui est en cours. Wannan ana nema ne a yi recoloniser mu, gashi nan gaban idan mu muna gani. Wani matakai ne za mu ɗauka don mu tsaye da wannan abin, mu kuɓutar da ƙasashen mu? Ga yaƙi na yanar gizo suna mumu, guerre communicationnelle, horon shi tana ta bombarder kin toile da su waɗanda suke 'yan boko aƙidan mu ne suna hwaɗa cikin tarkon su. Kun gani? To shi yasa mu muka tashi, wannan c'est une obligation morale, mu tashi mu faɗakar da al'ummar mu da danger kin waɗannan mutanen, kuma da irin guguwar da take tunkaro mu. Wannan shine abubuwan da suke faruwa. To yanzu a nan kun ga yanzu Nord Benin kin nan ya koma kawai guri ne kawai na 'yan ta'adda, saboda sojojin bayan an yi wannan descente kin nan da 'yan ta'adda suka yi, wanda da taimakon Horon shi duka ta ba su komi da komi, duk abin da suke buƙata, ta ba su information, ta ba su wane ne, a lokacin da za su je su samu sojojin na Benin su kashe wanda suka kashe. Kuma kai sojojinka ne, a matsayinka na shugaban kasa, kai Talon, sojojinka ne, a zo a kashe su, kuma kai ka san waɗanda suka kashe su, Horon shi ce. Ya za ka yi ka zo ka yi abutaka da su kawai dan saboda kai kana son ka samu wani mandat kinka na wani abin ne na gashi da suna troisième terme ko mene ne? To mene ne wannan? Wa'annan bakin mutum, wani irin al'umma ne mu? Wa'annan irin mutane ne mu? To wannan shine su wai horon shi, wannan duka iya cikin stratégie su da suka yi. To shine shugaban kasa ce il faut qu'on remonte à l'histoire, mu koma tarihi na Seconde Guerre mondiale, yaƙin duniya na biyu. Horon shi miye ya same su? Suna da wani gashi da suna profondeur stratégique ne. Hitler ya zo ya same su, aka mamaye su en quelques jours. Wannan abin ne kin nasu, ligne de défense kin nasu, aka percer kinta. Les Allemands ont percé ça et les général Pétain, il a capitulé. Hein? A lokacin nan shi wancan ya tsere ya tafi Londres de Gaulle.
Daga can ne ya appel à la résistance pour libérer la France. Duk wannan abubuwan da suka faru ne. Tarihi iya da kyau. To, Horanshi ba ta da wani abu ne na profondeur stratégique, comme l'a mentionné donc Son Excellence le président de la République, général d'armée Abdourahamane Tiani. To, wannan shine wannan ababe ana jan hankalin 'yan Benin ne don su tashi daga barci, su gane da wannan ruwan ba zai épargner kinsu ba. Ana so ne gaba ɗaya ƙasashen nan namu a zo a yi recoloniser kinsu a gaban idan mu muna gani. Kenan mu ya zama wajibi a gare mu mu tashi mu faɗakar da al'ummar mu da wannan guguwa da take tunkaro mu. Wannan shine bayani da shugaban ƙasa ya yi, da abin takaici, abin iya jin ciwon shi yadda mu muke jin ciwon shi in muna magana. Ka gani gashi kai kana ji ma mutum ciwo, amma shi bai jin ciwon kanshi, ya za ka yi? To, sai dai shine abin da za ka yi, ka ji ciwo a zuciyarka, tunda baka da wani ƙarfi da za ka je da ƙarfi ka ce za ka je. Mu ba mu da wani ƙarfin da za mu ce ma 'yan Benin a kaza gashi abin da za ku yi. Ƙasa ce mai cin gashin kanta. Kenan ba za mu iya ba mu huto mu shiga katsalandan da wannan, iyaka dai conseil ne za mu ba su, mu ce musu voilà les dangers wanda kuke abin neniya wanda yake gaban ku. To, wannan shine wannan lokaci da muke ciki, lokaci ne na hatsarin gaske, lokaci ne wanda ya kamata mu tashi mu faɗakar da al'ummar mu da ƙalubalen da yake gaban mu, kuma da irin yanda suke so su zo su tarwatsa ƙasashen mu. France yanzu, tun lokacin da muka ce mun yi nationaliser kin wannan uranium kin namu, to fa daga lokacin nan France fa mai takata ta tashi. Yanzu duk wani hanyar da za ta bi ta ga ta cutar da mu, za ta yi shi. Mu kuma duk wata hanyar da za mu yi mu ga mun kuɓuta daga sharrin ta za mu yi. Duk wata hanyar da za mu bi mu ga mun kada ita, mun yi éloigner kinta donc de nos frontières, za mu yi shi. On va pas dormir, on va pas céder. Mais abin da zai taimaka mu shine aka ce l'union fait la force. Dole sai mun tashi mun haɗa kai. In muka haɗa kai, a lokacin za mu ci nasara a gare su. Yanzu waɗannan Turawa, yaƙi kamar yadda na ce muku na Ukraine shine aka maido shi nan Sahel. Na muku bayani jiya a game da waɗannan les soldats ukrainiens là da suke nan suke entraîner kin terroriste. Na ka muku misali na yaƙin Tinzawaten da aka yi. Les États-Unis à elles seules yanzu suna da wajen kusan 30 bases militaires nan a cikin waɗannan ƙasashe namu na Afirka. Ku ɗauka mini yanzu wajen Djibouti kin nan, babbar base gare su. Cote d'Ivoire suna da, Mauritania suna da. In ka ɗauka mini a can Maroc suna da Africom, commandement kin shi a nan ne yake, commandement kin Africom c'est au Maroc. In ka ɗauka CENTCOM can yake, shine wanda yake wannan gatar suna wannan ƙasar da kwanakin can suka ɗan bige ta, wannan gatar suna Qatar kin nan. Kuma wannan Qatar duka abakansu ne waɗannan Larabawa, duka tare suke, munafukai ne daga cikin musulmi. Duka da su da kafirai tare suke tahiya wajen satar or kin nan na Sahel, tare da Larabawa ne. Shi yasa nace Laraba dole sai mun yi hankali da su, kada su taba zo mu da sunan addini, za su cuce mu. Mu kiyaye da Larabawan nan. Ce ne sont pas des enfants du cœur, ba ƴaƴa ba ne na gari. Dole sai mun tashi ko su he mun sa musu ido. Duk wata zinariya da ake sace a cikin Sahel, 'yan ta'adda za su tsare musu gurin ne, in so su a riƙa sata zinariya ana saida musu. Kamar Zamfara, abin da yake faruwa, na gaya muku har bidiyo nan na tura muku na Zamfara, abin da ake yi. Zamfara menene aka kawo musu wannan ta'addanci da sauransu? Zinariya ce. A sayi 'yan siyasa su ma a ba su kuɗi su don ka a ce a kai ma 'yan ta'addar farmaki, kan soja su kai musu farmaki. Abin da ke faruwa arewacin Najeriya kenan. Zinariya ce cike take a Zamfara. Shi yasa 'yan siyasa suka samu kwangilar wannan ta ta'addanci, wanda kun ga abin da aka yi ta fallasa na wannan shi wannan ƙaramin minista nasu na tsaro, tsohon gwamna na Zamfara. To, wayannan duk mafiyakin da ake yi ne, mafiyakin da ake yi a nan Sahel. In ka ɗauka duka zinariya ne. Mali ita ce ina gani troisième producteur d'or en Afrique, ah, le Burkina en quatrième ou cinquième position. Shi yasa 'yan ta'adda suka mamaye gurin. Niger ma muna da zinariya, amma ba mu kai ba ta Mali da Burkina. Amma horon shi a yanzu babban matsalar ta ita ce Niger. Saboda mi? Saboda uranium. Uranium kin nan, c'est une matière première stratégique. Perdre donc cette matière première stratégique, C'est un enjeu géostratégique majeur pour la France. Kenan shi yasa a yanzu Faranshi za ta yi komi ta ga ta hargitsa AES, ta ga ta hargitsa Niger. Duk abin da ta san za ta iya na dubara za ta yi shi. Kenan dan mu tashi daga barci. Wannan uranium kinmu da muka yi nationaliser babban yaƙi ne, kuma ba yanda za a yi Faranshi mu barta ta dawo. Kenan c'est un combat qui engage tous les Nigériens. Ba wai combat kin CNSP ba ne, ba combat kin gashi da suna ba ne, 'yan farar hula ko 'yan kaza 'yan kaza, kowa sai ya shiga cikin wannan combat kin. Shi Président Général d'armée Abdurrahman Tchiani da ya sai da rayuwar shi saboda ƙasar wannan, to dole ne sai mu duka 'yan ƙasa mun sai da rayuwar mu don mu tabbatar da ƙasar mu ta samu incin kanta. Sai mun tashi tsayin daka. To wannan shine duka wannan abin na Benin ma, wannan duka abubuwan da kuke gani, wa'annan duka abubuwa na yunkurin juyin mulki na Benin da sauransu, akwai wani abu da yake ɓoye a bayan wannan shi yunkurin juyin mulki na Benin. Amma duka abin da ake viser shine ƙasashen AES, kuma musamman Faranshi Niger, saboda wannan uranium kin. Kun sani sarai uranium kin nan a bisa kan shi ne aka ma Diori coup d'état, a bisa kan shi aka ma Tandja coup d'état. Duk wani abubuwa Faranshi da za ta yi na cutar da mu a bisa kan uranium shine kan gaba. To wannan uranium namu ba wai Faranshi kaɗai ba, har Union Européenne ya yi affecté kinsu, le fait que muka yi nationaliser kin shi. Parce que France in ta sata, tunda banza ne ma take ɗaukan uranium kin namu a banza, kusan a banza take ɗaukan shi. Shi yasa shugabanni wanda suka shuɗa suka ce a wannan uranium bai da amfani, saboda bisa samun gani suke Nijar ba ta samun komi, tunda menene, su ne ake ba ɗan ƙashin miya, in yaso shikenan sauran Faranshi za ta yi ba da kalatta. Wannan shine, tunda sefa su suke buga ta, suna buga sefa, mu ba mu da devise ko guda. In aka sai da uranium kin dama a sefa za a biya mu, kuma sefa kin a ba mu kaso 50, kaso 50 kin ma shine sai a ce an baku don an baku a kuɗin ku ne dama. Su je su ɗauko icce su buga shi a Chamalières, su zo su ce to gashi nan. A banza ne Faranshi take ɗaukan uranium kin mu a banza. Ai Nijar ku gane, a yanzu ne za mu fara cin wani ɗan moriya daga cikin wannan uranium shekara kusan 65. To kun san ai ba ƙaramin yaƙi ba ne. Dole sai mun jajirce, sai mun ɗauki ɗamara, mun ɗarma ɗamarar yaƙi da Faranshi. Duk wanda ya ce muku Faranshi tana da wani alheri, to bai san abin da yake ba. Duk bokon da ya kwankwada banza ne, shirme ne. 'Yan ƙasa, alhamdulillah, diya sun gane su da kansu. Ai wannan journaliste kin ta Faranshi shekaran jiya da na sa muku, ta ce abin da ke ba su wahala a yanzu Afirka, yawanci duka les analyses da ake géopolitique ko géostratégique, c'est en langue ake yin ta. Shi yasa abubuwan yanzu 'yan ƙasa diya suka gane, an musu gashi da suna, an musu cultiver kin donc sentiment anti-français, et on va continuer à le faire, za mu ci gaba da yin shi. To wannan shine kenan, yaƙi ne muka kwantalo babba ba ƙarami ba, yaƙi ne ba ƙaramin yaƙi ba ne muke cikin shi. Sai kowa ya zama zaki, sai mun zama zakoki kamar yadda Excellence shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya faɗi. Mun mari aljannai, to mun mare su kuma dole sai mu ma mun tashi tsaye da kanmu, ba yanda za a yi mi kwana. Mu mun gane da hakan, kuma 'yan ƙasa da yawa masu bibiyar mu sun gane da haka. Da yawa 'yan ƙasa daga kowane sassa na Nijar, mu dai 'yan ƙasa sun gane, alhamdulillah. To Faranshi kwananta sun zo ƙarshe, tunda yanzu babu 'yan démocratie. Dama 'yan démocratie ne su ne suke tare da ita. 'Yan ƙasa babu ruwansu da harkar siyasa ma, sun gaji da siyasar saboda ba ta da wani amfani a gare su. Shi yasa sai suka bar wa'ancan 'yan démocratie kin da su da Faranshi su yi abin da suka ga dama. Kullum ana cikin gashi da suna an tahi taron gaggawa, an tahi wane ne, majalisar wace ce, an tahi waye Faranshi, an je pour prendre des photos des familles, wane ne, kaza kaza, rien. Nasaru suna musu dariya kawai, sun ga ga wa'insu birra sun zo kawai, wa'insu birarra sun zo kawai, suna ta musu dariya. Voilà. Haka ne, akwai wani 'yan Américain là, c'est un ancien agent de la CIA, ya ce Afirka, ya ce inda sun san abu kan abin da suke kuma ils sont conscients, ya ce da a duniya ba wata ƙasa wadda za ta kai Afirka arziki. Ya ce sai dai, ya ce muna sayan shugabannin su ne a dan ba su quelques miettes, in yaso ɗan a bar talakansu da abin ne da talauci da sauransu. Haka ne, voilà. To wannan shine abin da yake faruwa. To wannan babban yaƙi ne muka kwantalo, kuma insha Allahu za mu ci galaba. Dole ne in muna so mu samu kimar kanmu, mu samu darajar kanmu, mu samu ƙasa mai sunan ƙasa mai cin incin kanta, to a yanzu ne muka ɗauki tafarkin wa.
Wancan duka indépendance da aka ce, na gaya muku, c'est une indépendance formelle sur les papiers, mais la vraie indépendance, to yanzu ne, c'est maintenant on a emprunté le chemin de cette vraie indépendance. Kenan ku gane, shi yasa nace muku c'est une guerre de décolonisation. Ina ƙara répéter kin shi, aka ce la répétition est pédagogique. Yawan maimaita abu iya sa mutum ya tsaya a kwakwalwarka. Kuma wannan in kuka koma Qur'ani za ku ga Allah sai ya janyo hankalin mu a bisa kan waɗansu al'amura, sai ya ta répéter kin wata aya hakan ga Suratul Rahman. Kullum ku ga Allah sai ya riƙa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, har so nawa? So fiye da 30 da wani abu. Kenan duk abin da kuma aka faɗi kafin a zo wannan, to kadiba wata aya ce a nan. To kun gani, Qur'ani ku ɗauke ta da haka. Analyse géopolitique ma za mu ɗauko Qur'ani mu muku ita ku gane. Qur'ani ba kawai an kata ba ne dan aje kawai a zo a kawo muku, to gashi kawai, ko aje a bar ku kawai ku yi ta rikici na aqida yanda Laraba suka ɗora mutane a sama. Qur'ani c'est un livre scientifique, kuma c'est un livre wanda in ka ɗauki siyasa tana ciki, in ka ɗauki géopolitique akwai ta a Qur'ani, géostratégie akwai ta, géoéconomie akwai ta. Duk wani abu da ka ɗauka za ka same shi a cikin Qur'ani. Kamar yadda na ce, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. To Allah ka samu dace. Don haka wannan wani lokaci ne muke ciki wanda duka 'yan Nijar sai mun shiga taitayin mu. Horon wannan nationalisation kin da muka yi na matière première kin mu, wannan ita gani take kawai bamu isa ba tunda mu bayinta ne. To amma mu ba bayinta ba ne, on n'est plus les nègres du salon, kamar yadda shugaban kasa ya hodi, kuma kamar yadda Ibe yake hodi, Ibrahim Traore. Wanda suke nègres de salon sun san kansu, amma mu ba nègres de salon ba ne. Kuma 'yan ƙasar mu diyayan sun gane a can da wa'ancan waɗanda suka yi shugabance mu nègres de salon ne, saboda su in suka ga ko journalist suka gani wani horin mutum za su fara karkarwa. To Allah ka sa mu dace.